Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, fatan an yini lafiya. Labari da ɗumi-ɗuminsa. A jiya ne za ku ji cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta sha kashi a wajen ƙananan 'yan bal ɗin nan da ke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rayo Vallecano, inda Rayo Vallecano ta lallasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ci 3-2. Hakan ya sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta haye kan tebul ɗin na La Liga da point 34, inda Real Madrid ita ce ta biyu tana da point 32. Barcelona ta wuce Real Madrid ne da point 2 kacal a tsakani. Wannan dama ce da Barcelona ta samu idan har ta ci wasanta na yau da za ta buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna, to lallai Barcelona za ta wuce Real Madrid da point 5 kenan. Ba iya nan aka tsaya ba, Barcelona ta haye kan tebulin na La Liga ne da abubuwa da dama. Abu na farko shine Barcelona ba ta da yawan goals a ragarta. Bal huɗu kawai aka iya saka ma Barcelona a wannan season ɗin. Su ko ƙwararrun naku masu suna Real Madrid, a wannan season ɗin an saka musu ƙwalaƙwalai da dama a ragarsu, inda aka ci su bal ɗai-ɗai har ƙwaya 13 aka saka a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ita kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona iya bal huɗu kawai aka iya saka mata a ragarta. Abu na biyu da Barcelona tafi Real Madrid, ko kuma in ce duk wasu tumatumai da ke buga gasar ta La Liga, shine top scorer. Idan aka ce top scorer, wanda ya fi kowa yawan cin ball a gasar ta La Liga. Wanda ya fi kowa yawan cin goals a gasar ta La Liga dai kowa ya riga da ya san cewa Robert Lewandowski ne, inda yake da ball ƙwaya 13. Ko a iya nan idan aka ce za a duba na biyu wanda ya biyo Robert Lewandowski a yawan goals a gasar ta La Liga, daga na ɗaya har izuwa na biyar babu ɗan wasan Real Madrid a cikin jerin waɗannan 'yan wasa da suka fi kowa yawan goals. Na biyu dai shine Iglesias, ɗan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Betis, inda ya ci bal ɗinsa ƙwaya takwas, shi yake bin Robert Lewandowski wajen yawan zuba ƙwalaƙwalai a gasar ta La Liga. Abu na uku da Barcelona ta fi kowa a gasar na La Liga, ko in ce tafi Real Madrid, shine yawan buga wasanni ba tare da an zira ƙwallo ko ɗaya ba a gasar na La Liga. A wasa 13 da Barcelona suka buga, an yi winning ɗinsu wasa ɗaya da suka buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, inda Real Madrid suka ci Barcelona ci 3-1. Sai wasan da Barcelona suka buga da Real Sociedad, Real Sociedad ta samu damar saka ma Barcelona bal ɗaya a raga. Idan kuka lissafa da bal ɗaya da Real Sociedad suka zuba ma Barcelona da kuma bal uku da Real Madrid suka zuba ma Barcelona, bal huɗu kenan. Wannan shine iya balabalan da aka zuba ma Barcelona a ragarsu a wannan season ɗin, kuma a wasa biyu. A cikin wasa 13 da aka buga dai, kun ga kenan Barcelona ta yi nasarar buga wasa 11 ba tare da an zira mata ƙwallo ko ɗaya ba a wasa 11 nan. Wannan shine abu na uku da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta fi Real Madrid da sauran tumatumai a gasar na La Liga. Abu na huɗu da Barcelona ta fi kowa ƙoƙari a wannan season ɗin shine mai yawan assist. Ousmane Dembele shine ya fi kowa yawan assist a wannan season ɗin a gasar La Liga. Duk da dai wancan season ɗin ma shi ya fi kowa a ƙoƙari, ya fi yawan assist, to amma muna magana ne akan wannan season ɗin. Ya fi kowa yawan assist, assist ɗin shi ƙwaya biyar, na biyunsa Robert Lewandowski mai assist ƙwaya huɗu. Idan za a lissafa mutum huɗu da suka fi kowa yawan assist a wannan season ɗin, babu ɗan Real Madrid ko ɗaya a cikin jerin mutum huɗu da za a fitar. A gasar na La Liga dai, wannan abin jinjinawa ne ga coach ɗin Barcelona mai suna Xavi Hernandez, saboda ya fi kowa ƙoƙari ta ko'ina a gasar na La Liga. Babu wani abu da za a ce an yi a wannan season ɗin na ƙoƙari a gasar La Liga wanda bai yi ba. Ya fi kowa ƙoƙari. Shi ne mai yawan goals, shi ne a table, shi ne mai yawan masu assist, shi ne mai rashin yawan balabalai a ragarsa, da dai wasu abubuwa da ba za su lissafu ba. Sabida haka ya kamata a jinjina ma coach ɗin Barcelona. A gasar Champions League dai bai yi ƙoƙari ba. Abin kunya ne ga tim ɗin Barcelona a ce an cire su daga gasar na Champions League. Amma mu a matsayinmu na fans ɗin Barcelona mun mishi uzuri. Ni ne naku Hamza Haladu Danjuma, wanda aka fi sani da Hamzawi Farin Zaki, nake cewa mu huta lafiya.